Cin Allah da rahamarsa su tabbata ga ma'abota kallon tashar Zafafa Biyar TV. Asma'u yar mama sunana, ɗauke da wannan shiri na har yau dai muna nan ne a cikin littafin nan mai suna Ruhi Ɗaya na Hafsat Rano. Kada mai sauraro ya manta da danna subscribe, kana ya danna ƙararrawar sanarwa don sanar da shi da zarar mun ɗaura sabon shirinmu.
Ruhi Ɗaya, kashi na 11. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ruhi Ɗaya kashi na 10 mun tsaya ne a inda Hajjamuna ta kira Sima a waya. Ku biyo mu don jin me za ta kaya. Hajjamuna, na maimaita a raina, me kenan? Dan da kiran ta yi tana tsaki, matar da tun rashin lafiyarta bata kira ta ji komai a kai ba, shine yanzu za ta wani kira ta? Sannan ko da Ahmad ya ɗauko guguwar aurensa, babu wanda ya hana shi a ciki. Kiran ne ya sake shigowa, ta ɗaga ba a san ranta ba. Ina kwana? Ta faɗa murya a cunkushe. Sima, kuna lafiya? Lafiya lau, ta amsa a taƙaice. Kina ji? Eh, ƙasa ta yi da muryarta sosai. Ki tabbata baki bar yarinyar nan da Ahmad ya auro ta sake a gidan nan ba. Ki sani zaman yarinyar nan yana daidai da rugujewar zaman lafiyanki. Why are you telling me all this? Ta tambaya tana yatsuna fuska. Kin gane Sima? Taimakon ki nake sanyi. Kin ga I am like your mother to you ko? Ni gaskiya ban fuskanci komai ba. Bayan haka ma wallahi bacci nake kika katse min shi. I thought wani important magana ne. Please ki bari in na tashi sai mu karasa. Sima, bye. Katse kiran ta yi ta ja ƙaramin tsaki. Munafukan banza, duk ina sane da ku. Gaba ɗaya sai ta nemi baccin ta rasa. Sakkowa ta yi ta shige toilet tana sakin tsaki. Sai ta shirya tsaf sannan ta fito falo. Lokacin Sadiya ta share ko ina ta gyara tsaf, tana zaune tana sauraron shirin Barka da Hantsi da ta kunna a rediyon wayarta. Fitowar Sima yasa ta ɗago suka haɗa ido. Taɓa baki Sima ta yi, ta wuce kicin. Cornflakes ta haɗa a ƙaramin bowl, ta jefa ƙanƙara a ciki ta fito falon. Kallon Sadiya ta yi tana yatsuna fuska ta ce, "Please, ki rage volume ɗin mana, ƙara na hawar min kai." Da sauri Sadiya ta rage volume ɗin don ita fa Siman nan balaƙin kwarjini take mata. Ɗaya daga cikin kujerun falon ta kama ta hakince, tana shan cornflakes ɗin tana danna wayarta. Kira wannan, kira wannan, tunda ta zauna take yi. Ta gefen ido Sadiya ke satar kallonta. Yar gayu ce sosai ko a yadda take maganarta. Turancin da take zaune raɗam a bakinta ya ƙara mata class. Sai da ta gama waye-wayen daidai lokacin aka kawo wuta. Ɗaki ta shiga ta ɗauko jakar series film ɗinta ta baje ta ciro wanda ta jima da kalla saboda babu sababbi ta fito falon. Lokacin Sadiya ta shige shiki. Sauke curtains ɗin ɗakin ta yi baki ɗaya ta kwanta, bata daɗe da kwanciya ba bacci ya awon gaba da ita. Can cikin bacci ta ji ana buga ƙofar ɗakin. Tashi ta yi ta sa hijab ɗinta ta buɗe ƙofar. Ki zo, kina da baƙuwa. Gyara zaman hijab ɗin ta yi ta fito falon. Faɗaɗa fara'arta ta yi ta ƙarasa cikin falon. La, Anti Husna. Na'am amarya, sannu da zuwa. Zama ta yi suka gaisa, hira suka shiga yi, Sima na jin su, bata tanka musu ba. Sadiya ta lura da ita, ganin yadda take ta ɓata fuska ya sa ta miƙe ta ce, "Mu shiga ciki Anti Husna." Ok. Cikin ɗakin suka shige, Sima ta bi su da kallo tana taɓa baki. Ita sam Husna nan ba da class, ba class ɗinta ba ce, shi yasa ba wani sabawa suka yi ba. Kujerar da ke ajiye a ɗakin ta zauna, tana kallon Husna da ta nufi toilet za ta wanko fuskarta. Bacci kika sha kenan abinki, ko dai mun samu baby ne? Kai anti, bebin me kuma? A cikin ki mana, na sani ko baccin laulayi kike? Kai anti, ta faɗa tana rufe fuskarta, sosai maganar ta bata kunya. Yaushe mai gidanki zai dawo? Kar na je na baje kina nan na ji buɗe ƙofa. Kai anya ba zai dawo yanzu ba ai. Ko da yake haka ne. Cire mayafinta ta yi, ta sake gyara zama sosai. Ni fa lecture na zo na yi miki. Amma fara kawo min ruwa tukunna. Da sauri ta miƙe hannunta akan bakinta. Na ji kunya, ashe ban kawo miki ruwa ba. Ba komai. Ruwan ta je ta ɗauko. Har lokacin Sima na zaune tana kallo abinta ko gajiya ba ta yi. Bayan ta sha ruwan ne ta shiga zuba mata lecture akan yadda za ta kula da Ahmad da komai nasa. Tun daga kan ladabi, biyayya, tausasa harshe, kissa, kisinsina, sannan uwa uba girki. Baki da hanci da kunne duk Sadiya ta buɗe tana ji. Abubuwa da yawa idan Husnan ta faɗa sai ta ji kamar ta nutse. Ganin tana noke-noke ya sa Husnan buɗe mata wuta sosai. So take a lallai sai ta saita ta akan hanya. Dan a yadda ta lura sam Sadiyan ba ta da wayo. Haka kawai ta ji ta shiga ranta. Kiran azahar ne ya tashe su. Kallon ta Husna ta yi za ta shige toilet ta ce, "Ni fa yunwa nake ji, kin san masu ciki da ci. Gashi ban ga alamar ana girki a gidan ba."
Bari na je na gani. Kicin ta leƙa, babu alamun komai da aka ɗaura ko ake shirin yi. Tunawa ta yi, ai jiya in bata manta ba ta ji Ahmad yana cewa babu kayan miya a gidan. Koma ta yi ɗakin ta zauna a gefen gado. Babu alamun ana komai a gidan fa, kamar ma ba kayan miya. Ya za a yi? Ai kuwa na ga mai kayan miya a farkon layin nan na da za a samu almajiri. Bari na gani. A'a, ba ruwana wallahi. Sallah Husna ta tada, ita kuma ta fito harabar gidan. Gate ɗin ta buɗe ta leƙo ko za ta ga almajiri. Daidai lokacin Ahmad ya shigo layin. Ya hange ta tana leƙe-leƙe, sai da ya zo dab da gidan sannan ta lura da shi. Da sauri ta koma ciki kamar za ta hantsila. Saurin shigewa toilet ta yi tana shiga ciki. Kayan da ya siyo ya ɗibo ya shigo gidan. A falo ya aje kayan, ya buɗe ɗakin Sima. Ɗagowa ta yi tana kallon shi. "Welcome," ta faɗa ciki-ciki. "Thanks. Husna ta zo ko?" "Ta zo." "Ok, yayi, ga kayan miya can na kawo, ɗazu na manta shaf na fita, ina zuwa kuma na hau aiki." Da sauri ta kalle shi ta ce, "Girki kenan?" "Of course, baki ga baƙuwa ba, dole a yi girki. Beside kuma ko ba baƙuwa a gidan, aikin ga yanzu ba mu kaɗai bane, dole ki girka mana ko?" "Ok," kawai ta ce ta tattara abin da take ta ajiye a gefe. Matsowa ya sosai ya mata peck a saman kanta. Kallonsa ta yi kaɗan, ta ɗan dake kaɗan. "I love you, uwar gida." "Thanks." "Thanks kuma," ya maraice murya. Wai uwar gida. Ta ɗan ja ƙaramin tsaki don sunan ba ƙaramin haushi ya bata ba. Wato don yayi amarya zai wani ce mata uwar gida don rainin wayau. "Me?" Ya tambaya yana kunshe dariya da ta taho masa ganin yadda ta ɓata fuska. "No, nothing." "Okay." Tare suka fito da shi, ta ɗauki kayan ta wuce kicin, shi kuma ya wuce ɗakin Sadiyan ya yi knocking. Gyara zaman mayafinta Husna ta yi ta amsa sallamar da ya yi. Gaisawa suka yi, ta ɗan sokane shi, ƙofar toilet ya kalla kawai ya yi murmushi. Ya san tana ciki, jin sa ne ya hana ta fitowa. Ganin haka ya sa Husna miƙewa tana cewa, "Ah, ashe a falon na bar jakata." Sulalewa ta yi ta fice. Knocking ya yi a ƙofar toilet ɗin ya ce, "I'm waiting for you fa." "Mhm, Tom." Fitowa ta yi, kanta a ƙasa, ta ƙi bari su haɗa ido. Kana gani ka ga mara gaskiya. Ɗan ɗaura fuskar sa yayi kaɗan ya ce, "Leƙe ko? Ka yi haƙuri, na ƙi ɗin. Sai na rankwashi kanki." Matsowa ya kusa da ita ya sa hannu a kanta. Runtse ido ta yi, ya tsaya kaɗan yana nazarinta. Matsoraciya. Na koma ofis sai yamma. Juyawa ya har ya kai ƙofa ta ce, "Ka ci abinci ne?" Tsayawa yi kafin ya girgiza kansa. "Ba ku bani komai ba ai. Babu kayan girki ne ai, da tuni na yi. Gasu can na kawo ai, Sima za ta yi. Kowacce ita za ta yi girki ranar girkin ta, kin gane? Sai dai inda wata lalura kuma. Ok tam. Bye. Allah ya kiyaye. Amin baby." Fita ya koma kicin ɗin ya tarar da Husna tana taimakawa Sima. Sallama ya yi mata ita ma sannan ya fita. A zuciyarsa yana ayyana yadda yake son abubuwa su kasance. Bayan ta gama girkin ne ta ɗan leƙo ɗakin ta ce musu ga abinci nan a kicin. Tashi ta yi ta ɗauko musu. Don dama Husna ta gama galabaita a matsayinta na mai ciki. Sosai abincin ya yi musu daɗi, musamman Sadiya. Santa girkin take yi. Husna tana kallonta. Gaskiya ta iya girki ba laifi wallahi, amma sai ta ga dama take yi. Cewar Husna tana sakin loma. Lallai. Wajajen yamma Dr. Ibrahim ya zo ya ɗauke ta. Ko da za ta tafi sai da ta ƙara jaddadawa Sadiya abin da ta gaya mata. Dama kafin ta tafi ta daɗe sosai da ta buɗe mata WhatsApp ta yi adding ta a wani group ɗin matsalolin mata da waraka da kuma ƙungiyar Haske Writers Association Group. Group ɗin ya haɗu ƙwarai, akwai ƙaruwa sosai. Daga nan ta yi adding nata a Kitchen Fried and Princess Amra. Duk wani abu da ya danganci girki in ka zo nan an gama magana. Wanka ta sake bayan tafiyar Husna, ta shirya cikin wata atamfa maroon da ratsin yellow. Light makeup ta yi daga fauda, kwalli sai dan wet lips. Ta dawo falon ta zauna tana duba wayar. Group ɗin ta shiga, ɗaya bayan ɗaya take bin conversation ɗin da suke yi. Wasu ta yi dariya, wasu ta ji kunya. Tana nan zaune ta ji ƙarar buɗe gate. Saurin gyara zamanta ta yi, ta kashe datar, ko reply ba ta yi wa Husna ba, da ta sake mata tuni akan lallai lallai ta saka wannan kayan da ta nuna mata. Tuno da kayan ta yi ta rintsa idonta, ba za ta iya sakawa ba gaskiya. Tab! Ai sai ya ce mata 'yar iska. Miƙewa ta yi cike da ɗoki tana ɗan lanƙwasa hannunta. Buɗe ƙofar ya yi a nutse bakinsa ɗauke da sallama. Cikin shigar miniskirt da blue ɓingilar riga pink ta fito. Yadda ta yi fakin kanta ya yi matuƙar yin kyau. Baki da hanci Ahmad ya buɗe yana kallonta. Sadiya kuwa mutuwar tsaye ta yi ganin wani irin masifaffen kyau da Siman ta yi. Da sauri ta tafi ta runguma Ahmad, babu ɓata lokaci ya rungume ta tsam a jikinsa yana shaƙar ƙamshin jikinta mai masifar daɗi. Hannunsa ya sa Ya jawo ta tsakiyar falon, tana kallon Sadiya ta ƙasan ido na ganin yadda ta rikice. Tsaki ta yi kaɗan a ranta ta ce, "Ƙaramar yarinya da ke kice za ki raba ni da mijina, shegiya. Allah ya so ni da Anti Bilis fari ta dawo da ni hanya, wallahi da tuni na mutu." "Sannu da zuwa," Sadiya ta faɗa kamar za ta yi kuka. Murmushi ya yi mata, ya zauna yana miƙo mata hannu. Kallon ta Sima ta yi, ta sakar mata wani killer smile. A dirare ta zauna, gaba ɗaya sai ta ji ta takura. Gaba ɗaya Sima ta kanainaye shi. Ganin yadda Sadiya take a takure ya sa shi miƙewa. "Bari na rage kayan jikina, na ji an kusa kiran sallah." Saurin barin wajen yayi. Murmushi Sima ta yi, ta ɗan gyara zamanta, tana jin ta so hafi. Wajen sati ɗaya kenan Anti Bili na kiranta tana faɗa mata ƙanwar maman Siman ce. Gaba ɗaya bata ɗauki maganarta da muhimmanci ba, sai yau bayan tafiyar Husna sai ga kiranta. Yadda ta dinga siffanta halayen ƙwarai na Ahmad da kuma yadda ta tsoratar da ita akan in har bata gyara ba ta kwaci kanta, to yarinyar take rainawa za ta zame mata ƙarfan ƙafa. Kuma dai ta san komai na iya faruwa, abin da ya firgita ta kenan. Ta ɗau alwashin gwada dabarun Anti Bili daga yau yau ba sai gobe ba. Sum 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 Sadiya ta tashi ta shige ɗaki ta rufo ƙofa, durƙushewa ta yi a wajen ta saka kuka. Kuka ta yi sosai har sai ta ji numfashinta na neman season. Rarrafawa ta yi ta hau gadon ta kwanta, wani irin mugun sarawa kanta ya shiga yi. A take ta fara gani biyu biyu. Hango Sima take lokacin da ta fito cikin ado da ƙawa. Kishi take ji sosai, ba za ta iya fasalta yanayin da take kai ba a halin yanzu. Me yasa take jin haka a tattare da Ahmad? Ta sani Sima matarsa ce, kuma ita ce ma ya cancanta ta yi kishin mijinta fiye da Sadiyan. Sai dai a yadda ta lura, Siman ba ta da lokacin ta gaba ɗaya. Bayan Ahmad ya dawo daga sallar magriba ya zauna a falo, kowaccensu tana cikin ɗaki. Ya san ƙila sallah suke yi. Wayar Sima da ke ajiye saman hannun kujerar inda ta tashi ɗazu ya ɗan kalla, ganin haske ya gane kira ake, don mafi akasarin lokuta a silent take barin wayarta. Ɗauka yayi ya ɗaga kafin ya yi magana. Hajja Munar ta kira da nambar Aisha saboda sam Siman ta ƙi sake ɗaga wayarta. "Ki tsaya ki saurare ni Sima, ina son ki ne shi yasa har kika ga na neme ki, taimako ɗaya zaki min. Don Allah kar ki bari wani abu ya faru tsakanin Ahmad da yarinyar da ya aura. Babu abin da ya shiga tsakaninsu har yau saboda Ahmad ba son yarinyar yake ba. Ki yi yadda za ki yi ki hana, na san ke ma ba za ki so hakan ba ko?" Jin an yi shiru ne yasa Hajja Muna sake cewa, "Hajiya Muna ce, namba Aisha ce, na ga kin ki daga kirana." Yadda take wayar za gane a matuƙar tashin hankali take. Ahmad cikin tsananin mamaki ya kama shi, kawai sai ya ci gaba da bin wayar da kallo bayan ya zare ta daga kunnensa. Jin yadda take ta faman "Hello, hello" ya sa shi dakewa ya mai da wayar kunnensa ya ce, "Hello, Ahmad ne." "Ah ah ah, Ahmad." Gyaran murya Ahmad din yayi yana sauke ajiyar zuciya. "Hello, hello, hello," ya faɗa kamar irin baya jin tannan. "Ahmad," ta kira sunansa. "Na'am, yauwa yanzu ina ji. Ya gida small mom? I miss you son, I miss you more. Ashe kai picking? Eh, na ji tana ta ringing ne sai da na ɗaga sai bana ji kuma." Ajiyar zuciya ta sauke da ƙarfi har sai da ta jiyo ta. "Ka gaishe ta, dama so nake yi na jiya ta ƙara ji, na yi mata jajen baby. Mun gode ƙwarai." Yana ajiye wayar yayi tagumi gami da zuba a ƙofar ɗakin Sadiya ido. Tausayin ta ya ji ya zo masa. Tashi yayi ya nufi ɗakin ya murɗa ya shiga. Tana zaune a saman abin sallah, fuskar nan ta yi jawur alamun ta sha kuka. Kusa da ita ya zauna yana leƙen fuskarta. Kallonsa ta yi tana murmushi. "Dakta," ta kalle shi ganin yadda ya zuba mata ido kamar mai karantar wani abu. Hannunta ya riƙo ya damƙe cikin nasa. "Me yasa baby na ta yi kuka?" "Babu komai, mai ƙarya." Shiru ta yi bata ce komai ba, miƙewa ya riƙe hannunta. "Tashi mu je falo ki yi kallo, duk abin da kika gani ya sa ki kuka, ki daina yi masa kuka.
Just learn from it and move on.
Kuka baya maganin komai baby, fight for your right." Duk da ta ɗan fuskanci wani abun, wani abun bata gane nufinsa ba. Kallon da ta yi masa gane bata fuskanci wani abun ba, yasa ya ɗan dungure mata kai ya ce, "Grow up dear, in ba haka ba tam ba ruwana idan antinki ta ƙwace ni gaba ɗaya." Sakin hannunta ya yi a tsakiyar falon ya ɗau hular shi ya saka ya shiga kicin. Sima da ke ɗora abinci a kan tire ta ɗago tana kallon shi. "Babe, sai ina kuma na ganka haka?" "Zan ga Ammi ne baby." "Abinci fa?" "Bar shi honey, bari na je na dawo sai na ci." Shiru ta yi, ta ɗan ji ba daɗi, amma sai ta tuno maganar Anti Bili.
Danna fushinta ta yi ta ce, "Shikenan, sai ka dawo." Juyawa yayi har ya fita daga kicin ɗin, sai kuma ya dawo da baya. Kanna idonsa ya yi ya ce, "Uwar gida?" Ta ci gaba da zuba haɗin coleslaw ɗin da ta yi, tana son sa shi a firij kafin ya dawo. Ita fa har ga Allah ba ta son uwar gidan nan da yake kakaba mata. Wai waye baki orientation ɗin nan ne? I see a lot of change yau. And what do you mean? Ta katse sa da sauri tana ɓata fuska. "Sorry, ba wani abu nake nufi ba. Na ga canji ne dear, and I love it. Keep it up." Banza ta yi masa don ba ƙaramar kunya ce ta kama ta ba. A to da kunya mana, abin da baka saba ba. Murmushi ya juya ya fice abinsa. Sosai Ami ta yi murnar ganinsa, hankalinta ya kasa kwanciya tun ranar da suka yi maganan nan. Bayan sun gaisa ya kalli Maryam da Shukura da ke kallo a ɗakin Ami ɗin ya ce, "Please ku ɗan bamu guri, ƙannena." Tashi suka yi suka fita, ya sake gyara zama. "Ammi?" "Na'am." "Na yi nazarin maganan nan da muka yi, Ammi. A yadda kika bani labarin, babu wani abu da kai tsaye za a ce Malam Yahaya ya yi mini ko? Babu shi gaskiya. Lafiya lau muka bar wajensa. Ya kwatancen yake?" Ido waje Ammi ta ruɗe. "Kwatance? Ka je ina? Shi ne kawai mafita, Ammi. Ba zan iya zuwa ba Ahmad, ba zan iya ba Ahmad, ba zan iya ba. Dan Allah Ammi, shi ne kawai mafita. Ahmad, na ce ba zan iya ba. Na rasa baban gida, hakan ma ya isa. Ammi please." "Tashi ka tafi, ka gaida masu gidan." Miƙewa ya jikinsa a matuƙar sanyaye. Kallonta yayi ya ga ta juya masa fuska. Durƙusawa ya akan gwiwoyinsa ya ce, "Ki yi haƙuri Ammi, ba nufi na na ɓata miki ba." "Ba komai, ka je, dare na yi, sai da safe." "Allah ya kai mu," ta amsa a gaggauce. Yana fita ta sauke ajiyar zuciya. Jin an sake buɗe ƙofar ya sa ta juyo da sauri. Ya akai? Ganin ya fita ya dawo. Daga ƙofar ya tsaya ba tare da ya shigo ba. "Ammi, don Allah ban so ku sake wata magana da ta shafi wannan batun da Hajjamuna." "Hajjamuna?" Ta tambaya tana kallonsa. Ɗaga mata kai yayi ya ja ƙofar. Nazarin maganar Ammi ta shiga yi. Lallai ta san akwai ƙwaƙƙwaran dalilin da Ahmad ɗin ya sa ya ce haka. Zuciyarta ba ta taɓa bata cewa Hajjamna za ta yi wa Ahmad komai ba, ko dan soyayya da take nuna masa tun yana yaro har ya girma ya zama cikakken mutum. Daidai wajen masu kayan fruit ya tsaya, bai fito ba. Ya tsaya yana duba wallet ɗinsa. Knocking motar aka yi, ya ɗago yana kallon matashin saurayin da ke tsaye. Sauke glass ɗin ya yi ƙasa. "Sannu mai gida." "Yauwa sannu. Gashi in ji wancan mutumin ya ce na baka." Takarda ce a rufe, hannu ya sa ya karɓa yana kallon wanda aka ce shi ya ba da a bashi. Ƙoƙarin tsallaka titi yake yi, yayi saurin ɓalla murfin motar ya fito. Bin bayansa ya yi. Ganin ya tsallaka ɗayan side ɗin ya nufi wani lungu. Saurin tsallakawa yana kiran, "Malam jimana!" Amma duk bai sa mutumin ya tsaya ba. Sai da suka shiga layin da ba haske sosai, ya ga mutumin ya ja ya tsaya. Bayansa yana fuskantar Ahmad ɗin. Fuskarsa tana ɗayan ɓangaren. Da sauri ya cin masa, don da har ya yanke shawarar komawa. Yana zuwa dab da shi tun kafin ya ƙarasa ya ji ya ce, "Baka buƙatar ƙarasowa nan, adres ɗin da kake nema gashi nan a rubuce. Zuwanka wajensa shine warwarewar komai na matsalarka. Na baka kwana 2 ka tabbata ka same shi ya warware komai. Idan ba haka ba, komai ya faru da kai, kai ne ka jawo." Yana kaiwa nan ya wuce. Kasa magana Ahmad ya yi har ya ƙule da maganansa. Jiki a sanyaye ya juya ya koma inda ya ajiye motarsa. Mai fruit ɗin nan na masa magana ko kallonsa bai yi ba. Bai ma san me yake cewa ba, dan baki ɗaya hankalinsa ya tafi. Sanda ya isa gida duk suna falo a zaune, hakan ya yi masa daɗi. Duk da ba wai fira suke ba, hasali ma kowace a cikinsu waya take dannawa. Gefen Sima ya zauna don ita ce a zaune a two seater, Sadiya kuma a one seater. Sannu da zuwa suka yi masa a tare, ya amsa yana ƙoƙarin saita kansa. Sima da ta ci gaba da danna wayar ya kalla ya ce, "Abinci fa?" "Oh, sorry please." "It's okay." Tare suka ci gaba ɗayansu kamar jiya, yau ba laifi Sadiya ta ɗan sake duk da Siman ta cika wajen. Kanta tsaye take abubuwanta, a haka suka gama kayan Sadiya ta tattare ta maida kicin. Sima ta ɗan kalle ta don bata yi tunanin za ta kwashe ba. Ba su daɗe da gamawa ba Sima ta shige ɗaki. Mintuna kaɗan Ahmad ya ƙara ya bi bayanta don baya son shiga haƙƙinta. Ganin duk su biyun sun wuce, ita ma ta wuce nata ɗakin. Kallonta take hankali kwance cikin system ɗinta Ahmad ya shigo. Girgiza kai yana mamakin yadda Sima take bala'in son kallo haka. Sauya shigarsa yayi zuwa kayan bacci. Ya hayo kan gadon ya ɗauke system ɗin. "I need to see change har a ca kallo. Baki gajiya ne wai? Please ka taimaka, wallahi fim ɗin ne ya haɗu. I can't. Kin bar kallo daga yau in dai 9 ta yi." "Amma me yasa?"
Hakanan na hana, tun da da baka hana ba ai. Na hana yanzu, ki yi haƙuri. Saboda ka yi aure? Don't change the topic, please. This is not fair, gaskiya. Tun da da baka hana ba sai yanzu. My decision is final. Wardrobe ɗinsa ya buɗe, ya saka laptop ɗin ya rufe, ya yi wucewarsa toilet. Ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba, saboda ta ba da ƙofa ɗazu shine har yake da guilt ɗin da zai hana ta abin da ta saba. Ita fa ba ta son irin mulkin mallakan nan. Freedom ba ƙarya ba ne ai. Dama an ce namiji na aure yake sauya hali baki ɗaya. Gashi nan ta gani aikuwa. Gaba ɗaya daren bata sake kula shi ba, shi ɗin ma hakan yake so don yana da buƙatar nazari sosai. Ya so ma ya tambaye ta akan Hajjamuna, sai kuma ya fasa, ya farshi zuwa wani lokacin da zai tabbatar da abin da yake zargi. Washe gari Sadiya ta karɓi girki da yamma, tun safe suka yi chatting da Husna, ta ƙara jaddada mata komai. Kitchen Pride ta shiga ta duba recipes ɗin da aka turo, ɗaya bayan ɗaya take bin su tana dubawa. Ita ma so take yi ta yi abinci mai daɗi irin na Sima, shi yasa. Kashe datar ta yi ta faɗa kicin ta shiga aiki, sai dai da magariba ta gama, har lokacin Ahmad bai dawo ba. A gurguje ta faɗa wanka, sai da ta gama ta shirya tsaf sannan ta ji dawowarsa. Da sauri ta ɗan fesa turare ta fito falon. Sima da ta fito tuni kamshin turarenta ya bigi hancin Sadiya. Haɗa ido suka yi, kowace kishi ya taso mata. Da sauri Sadiya ta isa gare shi, duk da tarin kunyar da take ji, haka ta dake saboda ba za ta juri ganin Sima kaɗai na rungume shi ba. Tsam ya rungume ta a jikinsa kamar ir bebi. Ba ƙaramin shaƙa Sima ta yi ba, sau ɗaya ta kalle su ta ɗauke kai ta ci gaba da abin da take yi. Sakinta ya yi, ta karɓi jakar hannunsa cikin jin daɗi ya biyo bayanta. Welcome, thanks uwar gidana, sannu da gida. Sannu, ta amsa a taƙaice. Ruwan da Sadiya ta ajiye masa ya ɗauka ya sha, ya ajiye cup yana ƙoƙarin kishin gida. Sadiya ta ce, "Ka sha aiki yau da gani. Ki bari kawai, abin ba a cewa komai." Sannu, akwai wahala, mu je ka yi wanka za ka ji daɗin jikinka. Really? Ya tambaya yana satar kallon ɓangaren da Sima take. Ta cika ta yi fam kamar za ta fashe. Mu je ko? Okay, as you wish. Kallon mamaki ta bi su da shi, yanzu wannan ƴar ƙaramar yarinya ce take irin wannan barikin? Ashe lallai Aunty Bili ta yi gaskiya. Babu abin da ya fi kunya da ciwo a ce baka yi ma miji abu ba sai da ya yi aure, sai kuma ka zo ka fara yi. It is so embarrassing gaskiya. Don ma Ahmad ɗin mai kirki ne, in wani ne ma ba zai saurare ta ba. Suna shiga ɗakin sai kuma ta fara sissin na kai, ita a dole kunya. Ganin haka ya sa Ahmad tuburewa akan shi fa bai yarda ba. Ya a falo za a dinga nan nan da shi, an zo ɗaki kuma a ce kunya. Kin kula shi ta yi ganin yadda yake tsokanar ta. A haka yayi wankan ya fito, yayi zaman sa a ɗakin bai fita ba, abinci ma nan ta kawo masa ya ci. Hakan kuwa shi ya sake tunzura Sima ta kira Bili ta sanar da ita komai. Faɗa ta yi mata sannan ta bata shawarwari nagartattu na yadda za ta sauya tun yanzu kafin a yi babu ita a gidan Dr. Ahmad. Gaba ɗaya ranar Ahmad ya shiririce a wajen Sadiya har lokacin kwanciya barci ya yi. Ɗakin Sima ya je yi mata sai da safe. Kallon da take masa ne ya sa ta bashi tausayi. It is not easy, ya sani. Ta ma yi ƙoƙari. Yana fita ta dukunkune a saman gado tana jin zuciyarta ba daɗi. Bayan komawarsa ɗakin Sadiya, karatun Alƙur'ani ya kunna a cikin wayarsa, ya rage volume ɗin sosai. Takardar ɗazu ya ɗauko ya ƙurawa ido yana nazarinta. Gaba ɗaya kansa ya ƙulle, ya rasa me zai yi. Abubuwa sun taru sun danƙare masa a kai. Da farko Sadiya da abubuwan da suka dinga faruwa har zuwa yau. Sai ga maganar Malam Yahaya ta ɓullo. Daga nan kuma Aisha, Ammi ta sake ruɗa shi da labarinta. Bayan nan sai labarin da Malam ya bashi a takai. Ya kasa relating abubuwan, musamman ta yadda zuciyarsa ke rawa akan maganganun Hajjamuna na ɗazun. Me hakan ke nufi? Hannunsa ya ɗora a saman goshinsa yana shafawa. Sadiya take kallonsa tun shigowarsa har sai da ta taso. Ɗagowa ya yi yana kallonta har ta isa wajensa. Rasa yadda za ta yi ta tambaye shi abin da yake damunsa ta yi. Hannunta da take wasa da shi ya kalla, ya gane sarai so take ta yi masa magana amma ta kasa. A tsandaman da ya yi da ita ya gama fuskantar ta sam ba ta so ta gan shi cikin damuwa. Ajiye takardar ya yi ya miƙe yana ɗan cije baki. Mu kwanta ko? Ɗaga mishi kai ta yi, ta wuce ta haye gadon daga can gefe ta rakuɓe. Kan gadon ya hau shi ma bayan ya kashe wutar ɗakin ya ɗan ƙaro volume ɗin karatun da ya kunna. Baby, Matso nan please. Matsawa ta yi ta shige jikinsa, ya sa hannayensa ya zagaye ta. Yar ƙarama ya ganta a jikinsa, murmushi yayi yana ɗan shafa kanta a hankali. I love you. Ya manna mata kiss a saman kanta. Zuciyarsa ce ta shiga raya masa wani abu da yake tunani tun bayan maganar da Hajiya Muna ta faɗa.
In dai har kuwa haka ne, zai aikata abin da take gudun saboda yana son komai ya warware. In dai har hakan na nufin bayyanar komai, to lallai zai aikata komai a daren nan ya ga iya gudunsu. Duk kuwa da sashe ɗaya na zuciyarsa cike yake da tsoro, sai dai ya dake yana sake ambatan Allah. A hankali a hankali zuciyar baki ɗaya ta aminta da ya aikata hakan, tuni gangan jikinsa ya karɓi saƙon. Cikin dakiya da rashin tsoro ya aiwatar da ƙudurin zuciyarsa. Wata irin iska ce mai ƙarfi ta taso, windows ɗin ɗakin suka shiga karo da junansu suna ba da wata irin ƙara mai ƙarfi. Tsananin duhu ya mamaye ɗakin. Sadiya da ta gama sandarewa saboda tsabar shock da ya shige ta a lokaci ɗaya da ta ji kamar numfashinta na ƙoƙarin barin jikinta. Hawaye ke bin fuskarta da sauri da sauri. Ta kasa buɗe baki ta yi shi a zahiri. Kanta ta cire da ƙyar ta kalli gefenta a daidai lokacin wani haske ya hasko cikin ɗakin. Wata irin fuska mai matuƙar firgitarwa ta gani akan fuskar Ahmad. Ƙoƙarin matsowa yake kusa da ita yana wasu irin zantuka. A take ta ƙwalla ƙara da ƙarfi. Baby, Halima, Halima, menene? Riƙe ta yayi kam ganin yadda ta firgita har tana neman hanyar fita. Kin sauraron sa ta yi, idan ta a rufe ta ci gaba da ihu. Dan ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Ganin idan ya bar ta za ta tara masa jama'a ya sa yi saurin haɗa bakin su waje ɗaya yana saka ta a jikinsa. Ajiyar zuciya ta dinga saukewa a hankali a hankali. Ahmad da ke shafa kanta a hankali ya zuba wa ƙofar toilet ido. Idan har da gaske ne abin da ya ji a yanzu, to lallai mafita ɗaya ce. Share gumi da ya taru a saman goshinsa yayi yana gyara mata kwanciya, jin tana fitar da numfashi a wahale. I'm so sorry. I had to do this, kinji? Shiru bata amsa ba, ya ɗan leƙa fuskarta, sai ya ga ashe ta yi bacci. A hankali ya gyara mata kwanciyar ya shiga toilet. Tsaftace jikinsa yayi ya ɗauro alola, ya zo ya tada sallah. Ya jima yana roƙon Allah akan matsalar su kafin ya koma ya kwanta. Yadda yake jin gaɓoɓin nasa na wani irin zugi kamar an buga masa ƙarfi, haɗi da wani zazzafan ciwon kai da zazzaɓi da ya yi masa sallama. Gidansa biyu har aka kira sallar asuba bai sami ya koma ba saboda gaba ɗaya baccin ya ƙaurace wa idansa. Zama haka ba zai kawo musu mafita ba ko don lafiyar Sadiya. A yadda ya gane a yanzu masu bibiyar su sam ba sa son tarayyarsa da Sadiya, ko ma menene dai a kanta ne duk wannan abin yake faruwa. Shiru yayi yana tuna abin da ya faru ɗazun. Daidai lokacin da komai ya kusa zama daidai, sai ya fara jin kamar ana ƙoƙarin raba shi da ƙarfin jikinsa. A yadda ya ga siffa da kamannin Sadiyan sun sauya, sun rikide masa zuwa wani mummunar kama, ya sa shi ja da baya, ya kasa ci gaba da abin da ya faru. Abin da bai sani ba shine, shin ya samu cimma muradin ransa ko kuwa babu wani abu makamancin hakan da ya faru. A halin yanzu ba zai iya cewa komai a kai ba, sai dai ya ɗaura ɗamarar sanin koma menene da yake ƙoƙarin tarwatsa rayuwarsu. Kallon ɗakin ta yi, ganin har 9 ta wuce bata ji motsinsu ba. Duk yadda take jin kishin hakan, sai ta danne don tabbatar da lafiyarsu. Tsaye ta yi tana tunanin yadda za ta tashe su. Fasa bugawar ta ta koma ciki tana da kwan tashin su. Can ta jiyo kamar maganar Ahmad ɗin a falo. Tashi ta yi ta fita falon, ta tarar da shi yana waya. Magana suke da Dr. Ibrahim akan rashin zuwansa aiki. A nan yake sanar masa shift ɗin rana yake da shi yau, kuma ba lallai ma ya samu shigowa ba. So yake ya duba masa ko akwai wanda za su yi exchanging sai ya karɓe shi. Kar ka damu, sai kawai na riƙe maka, ba damuwa. Thank you, doctor. Ba damuwa, ya maganar visiting ɗin ne? Ka fara ga Aurora, ga Standard Plus Premier, duk suna neman neurologist, kawai ka musu mail. Ok, zan yi insha Allahu. Ya kamata kam a gaida amarya da uwar gida, ya faɗa cikin sigar tsokana. Uwar gida first, ya bashi amsa yana murmushi. Kai ka sani matsoraci, whatever, ya yi dariya. Kallon Sima ya saki murmushi, duk kuwa da ƙarfin hali kawai yake amma baya jin daɗi. Good morning, dear. Morning, ‘yan mata na, ya kika tashi? I'm fine. Na ji ku shiru tun ɗazu, ta faɗa tana kallon ɗakin Sadiya. Kallon ta yi kamar yana karantar yanayinta. She is so jealous from the inside, amma she is trying to hide it. He never expect that from her. Keep it up. Me? Ta tambaya tana kallonsa. Ba komai, bana jin daɗi yau zan fita and I might not come back early. Please Sima, ki kula da gidan and everything. Sannan Sadiya, kallonsa ta yi, ya riƙo hannunta duka biyu ya riƙe sannan ya ɗora. Kar ki barta ta je ko ina don Allah, kaman wata baby, ta faɗa a ranta tana kallonsa. Please just do it for me. Shikenan, thank you so much. Basarwa ta yi tana kallon ɗayan side ɗin. Can ta nisa ta ce, menene ke damun ka? Ciwon so, ya kanna ido ɗaya yana gaya mata. Murmushi ta yi, hakan ya yi mishi daɗi.
Wasa nake ranki ya daɗe, stress ke damuna, shi yasa yau na ɗau off, hutawa zan gaskiya. Hutawa? Fita fa kace za ka yi? Eh, amma ai day off ne ko? No, ka zauna a gida shine day off. As you wish, my lady. Shiru ta yi, sai kuma ta ce, "No, kar ka zauna, ka bari jibi sai ka zauna." Dariya ya dan ya gano ta, hannunsa ya saka cikin aljihu dogon wandon da ke jikinsa, yana miƙewa ya ce, "A bani ruwan wanka please, ita ma ba ta jin daɗi." Ok, thank you. Tashi ta yi ta wuce ɗakinta, shi kuma ya koma na Sadiya, har yanzu bacci take don ko sallah ba ta yi ba. Zama ya gefenta yana gyara mata gashinta da ya kusa rufe mata ido, ganin wani busasshen hawaye a gefen idon ya sa hannunsa ya taɓa wajen. Sake gyara kwanciya ta yi ta juya ɗayan ɓangaren, hannunta ya riƙe yana ɗan girgiza shi. A wahalce ta buɗe idonta kamar za ta yi kuka, ya yi saurin girgiza mata kai. "Kar ki yi kuka, tashi, rana ta yi." Fita yi ya barta jin Sima na magana a falo. Wankan ya je ya shiga, ita kuma ta yi ƙoƙarin sakowa. Rintsa idonta ta yi tana tuno wani abu da ya faru jiya. Bata iya tuno komai ba, sai dai tabbas ta san ta ga Ahmad ya sauya mata zuwa wani irin halitta. Rintsa idonta ta yi ta saka kuka tana jin yadda gaba ɗaya jikinta yake ciwo. Gefen gadon ta kalla ta ga farar takarda ajiye, jawowa ta yi ta duba. "Ki yi wanka irin wanda ake yi in an gama period. Sima za ta kawo miki magani da breakfast. Ni na wuce, take care of yourself please." Ajiye takardar ta yi ta wuce toilet, ta yi kamar yadda ya ce, ta zo ta yi sallah. Ta koma ta kwanta tana kuka ƙasa-ƙasa. Tunanin inda take gaba ɗaya ta ji hankalinta ya tafi wajenta. So take ta ganta, hankalinta zai fi kwanciya. Tana nan kwance Sima ta turo ɗakin ta shigo. Da sauri ta miƙe daga kwanciyar da take. Tire ne ɗauke da tea sai slice bread ta ajiye mata ba tare da ta ce mata komai ba ta juya. "Ina kwana?" Ta katse ta ganin ta ajiye abu bata ce komai ba. "Lafiya lau, Allah ya ƙara sauƙi." Kafin ta yi magana har ta fice. Hannunta ta sa ta tallafa fuskarta tana kallon tea ɗin. Ba ta da appetite ɗin komai, so kawai take yi ta ga innarta. Gashi Ahmad ɗin ya fice ko sallama bai mata ba, balle ta tambaye shi. Miƙewa ta sake yi ta ja bargo ta rufe kanta. Aisha na tsaye a gaban extension waya tana makala cajin wayarta, ganin an kawo wuta ya shigo da sallama. Ɗagowa ta yi jin kamar muryar ya Ahmad. Shi ɗin ne kuwa, sanye da shadda coffee color, kansa ba hula. Faɗaɗa fara'arta ta yi ta shiga gaishe shi, ganin kayan da ke jikinta na bacci ya sa shi kau da kanshi bayan ya amsa yana zama. "Bari na kira ta." Ta juya da sauri ta nufi ɗakin Hajjamuna. Fahad ne ya fito, yana ganin shi suka gaisa ya fice yana sauri kar ya yi missing lecture. Tare suka fito, ya miƙe fuskarsa ba yabo ba fallasa. Gaisawa suka yi, ta tambayi masu gidan kafin ya ce, "Magana wayar da muka yi a wayar Sima ne dama." "Wayar Sima? Ok, an jima amman ko?" "A'a, wayar Sima da kika kira na ɗaga jiya ne ko shekaran jiya ne? Na dai manta." "To, ni kuma? Ko dai baka ɗau muryar ba?" Dariya ta ɗanyi, shiru yayi yana tunani kafin ya ce, "A to ƙila hakan ne, sai nake ji kamar muryarki. A lalle yaro na ya fara tsufa." Ya ɗan yi murmushi kawai ya miƙe. "Sai yaushe kuma? Na ga yanzu surprise visit kake." Murmushi ya yi wanda ya tsaya iyakan fuskar shi, ya yi mata sallama ya tafi. A nan ƙofar gidan nata ya bar motar shi. Direct tasha ya nufa yana sake-sake. Yana zuwa ya tarar saura mutum ɗaya ake jira. Shiga yayi ya zauna yana kallon cikin motar. Rabansa da ya shiga irinta har ba zai iya tunawa ba. Gefen shi wata mata ce riƙe da yara uku, biyu a cinya, ɗaya a baya ta tokare. Cikin tausayawa yake kallon yaran yana mamakin yadda wasu maza suke wasa rere da rayuwar iyalinsu haka. Ganin an fara tafiya ya sa ya miƙa hannu ya ce, "Bari na riƙe miki wannan ɗin idan ba damuwa." Kallon shi ta yi a tsorace ta riƙe 'ya'yanta gam tana kallon ɗayan ɓangaren. Murmushi ya yi kawai, hakan da ta ya tabbatar masa da bata yarda da shi ba shi yasa. Shiru tafiyar ta miƙa, shiru kake ji babu wanda yake magana. Sai jefi jefi direban na tambayar kwandasta wani abu. Wayar sai ya ciro ya buɗe app ɗin karatun Alƙur'ani mai girma ya fara karantawa. Hakan ba ƙaramin ɗebe masa kewaye ba, ya kuma sa masa natsuwa sosai a zuciyarsa. Ya shagala sosai da karatun har bai san sun iso ba, sai da ya ji motar ta tsaya. Fitowa yana kallon yanayi da tsarin garin. Matar ɗazu ya ga ta nufi wani namiji da yake zaune gaban motar. Ledar kayansu ya ɗauka, ita kuma ta ɗauki ƙaramin na hannu bayan na bayanta, sannan ta riƙe wa babban hannu. Mamaki ne ya sake kama shi ganin yadda namijin ya barta da yaran ya ɗau ledar da bata fi a ba wa ɗaya daga cikin yaran su ɗauka ba saboda rashin nauyinta. Saurin cin musu ya tsaida su. "Bawan Allah, Ka daure ka rage wa matar nan ko ɗaya ne ka ɗaukan mata. A matsayinka na wa kenan? Ya tambaya yana ɓata rai. Babu, kawai ka ga mace ce, kuma dai abin ya mata yawa. Ita ta faɗa maka haka? Jimin mutum da shishigi, ina ruwanka da matata? Aradin Allah na ɓarar da kai. Allah ya baka haƙuri. Ban yi aikin banza. Saurin barin wajen yayi ba tare da ya sake cewa komai ba. Mita mutumin ya ci gaba da yi kafin ya juya ya galla wa matar harara. Kin huce ko sai na miki rashin mutunci? Saurin ɗaga kafar da ta yi duk ko da wahalar da take ciki, amma tsabar tsoron ba za ta bar ta ta nuna ba. Adres ɗin da ya ajiye a wayarsa ya kalla, ya yi ajiyar zuciya kafin ya nufi wajen da ya hango mutane a zazzaune suna sana'arsu a cikin tashar. Sallama ya yi musu, ya miƙa musu hannu, suka yi musabaha. Tambaya yi musu gidan Malam Yahaya Doguwa. Yanayin yadda suka zuba masa ido ya sa ya ɗan kalli jikinsa. Ganin sun ƙi magana ya sa ya ce, "Don Allah kin akwai wanda ya sani ya taimaka min?" Ɗaya daga ciki ne ya yi ƙarfin halin buɗe baki ya ce, "Ka samu mai babur ka ce ya kai ka hayin na Doguwa. Duk sun san wajen." Ok, na gode. Da kallon mamaki suka bi shi, yana jin su suna kuskus, ya yi murmushi kawai ya nufi wajen 'yan mashin da ke gefen tashar suna jiran passengers. Wajen azahar Sadiya ta fito falon. Sima na zaune tana kallo, gaba ɗaya a takura take da zaman gidan. Gwara Lagos ta saba fita ga ƙawayenta su Blessing, ko sallama bata samu ta yi da su ba. Dole ma ta san yadda za ta yi, don ba za ta iya jurewa ba. Ganin Sima ta kalle ta, ta ɗauke kai, sai kawai ta wuce kicin ɗin wayan babu komai, gashi kuma yunwa take ji. Lallaɓowa ta yi ta dawo falon, ta ɗan saci kallon Siman a ɗaure ta ce, "Anti, an yi abinci ne?" Kallon banza Siman ta yi mata, ji ta yi kamar ta je ta shaƙo ta ta daddala mata mari. Banda iskanci, ta kwana da miji don ta samu ta bata na safe, shine za ta wani ɗebo ƙafafuwanta ta wani tambayi abinci. Ga jaka ta ajiye kenan, kar ki bacci ta je ko ina dan Allah. Maganar Ahmad ta dawo mata. Tsaki ta yi kaɗan, ta yi ƙoƙarin saita kanta. "Ki sha complex ko wani abin dai, ban yi komai ba. Na yi mana ɗan wake?" Ta tambaya ɗan tsorace. Ɗaga mata kai kawai ta yi ta ci gaba da kallonta. Ɗan waken ta yi shaf shaf ta gama, ta zuba mata a plate ta kawo har wajen da take tana kallon. Gashi ta ajiye, ta koma ta ɗauko robar yaji da ina ta daka mata da magi duk ta ajiye mata. Nata ta koma ta ɗauko da ta gabza wa uban yaji, ta zo ta zauna a ɗayar kujerar, ta juya da hannu ta fara ci. Kallon ɗan waken Sima ta yi, ta kuma kalli yadda Sadiyan ke jefa shi a bakinta, hannunta duk ya damalmale da manja da yaji. Ya tsina fuska ta yi ta tashi ta bar wajen, don in ta ci gaba da zama za ta iya amai tabbas. Sadiya bata kawo komai ba, ta tattara kayan ta maida kicin. Bayan ta gama ta dawo ta ci gaba da kallo wanda Siman take yi. Tana cikin kallon aka ɗauke wuta, ta tashi ta ɗauko wayarta ta shiga game, ta ɗan miƙe akan kujerar. Wanka kowace ta yi ta shirya, tana jiran dawowar Ahmad. Zaman jiran dawowarsa suke har aka kira sallah suka tashi bai dawo ba. Lokaci zuwa lokaci Sima na gwada kiransa, sai dai wayar a kashe. Gashi bata san wa za ta kira ta tambaya ba. Ganin shirin yayi yawa yasa ta cire girman kan da take ji ta ƙunƙusa wa Sadiya ƙofa. Buɗewa ta yi da ɗaukin ganin Ahmad sai ta ga Sima. "Anti, Ahmad ya kira ki tun da ya fita?" "Bai kira ba." "Ok, kenan." Ta juya ta koma ɗaki. Gaba ɗaya hankalinta ya kasa kwanciya. Yau ne farko da take jin irin haka. Me yasa da ya ce zai tabbata tambayi ina zai je ba, ko kuma ta hana shi? Tabbas ta ga damuwa da ƙara a fuskarsa, sai dai bata san yadda za ta yi ta tambayi hakan ba, tunda ba sabawa ta yi ba. Juyi take yi har wajen 11:30 shiru kake ji malam ya ci shirwa. A lokacin ne kuma hankalinsu gaba ɗaya ya gama tashi, ita da Sadiyan sun haɗu a falo cike da fargaba suna kasa kunne. Ganin har an doshi 12 ya sa duk suka karaya. Kuka Sima ta saka da ta kasa riƙe shi tun ɗazu saboda kar Sadiya ta raina ta. Ita kanta Sadiyan kuka take saboda gaba ɗaya jikinta ya gama bata Ahmad yana cikin matsala. She can feel it. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka ka ƙarshen kashi na 11, sai ku biyo mu a kashi na 12 don jin ya.